Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah, kamar yadda alƙawari ya zo jiya cewa karatunmu zai ci gaba kullum kullum, wannan magana ba wasa nake gaya muku ba. In Allah ya yarda, har yanzu muna kan bakanmu na a sati za mu ke karatu huɗu. Idan commitment suka yi yawa saboda koyarwa da wasu abubuwan, shine za mu tsaya muke yin karatu uku a sati insha Allahu. For now da yanzu muke basic, insha Allahu za mu ci gaba da karatun ne akan za mu ci gaba da karatunmu uku huɗu a sati. To amma ƙarin ɗan jan hankali da zan fara yi, gaskiya na ga abin da ni kaina ban gani ba. Mutane sun karɓi abin, bidiyo ɗaya an yi dropping, wanda wasu za ka ga bidiyo ɗaya sai yayi sati ma ba a kalla ba. Ni kuma mutane sun kakkalla, mutum kusan 45, kuma kusan mutum 20 sun biyo ni ta inbox. So hakan ya ƙara ƙarfafa mun gwiwa kenan. Sannan kuma magana ta gaba da nake so in gaya mana shine, wannan ilimi dai da yanda gane da abin da nake gaya muku shine wannan duk za ku fahimta. Wannan littafi ne za mu karanta shi, amma karatu kawai zai ake ɗan tattaɓa inda yake da muhimmanci ne a yi bayani a wuce. Amma za a sa muku shi a cikin group, a Telegram group namu na IBF, IB Forex. Insha Allahu zan ajiye muku, wanda ba shi da link, ba shi baya cikin group ɗin, zai iya shiga description sai ya sha, akwai link ɗin a description. Sannan bayan haka, wani abu da nake so in ƙara jan hankalinku shine za ka iya ganin baka fahimci wani abun ba. So duk abin da baka fahimta ba, akwai dama ta tambaya. Yanzu insha Allahu za mu buɗe group na bayan channel da muke da shi na Telegram, wanda shi mutum ba zai iya tambaya ba. To akwai kuma group da za mu buɗe a yau ɗin nan insha Allahu, shi kuma wanda za mu shiga mu iya yin chat. Wanda ya tambaya tambaya akan karatu ko kuma wasu abubuwan wanda duka mutum zai iya yi insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan kenan. So wannan littafi ne da za mu karanta shi, amma tsohon littafi ne. Amma dai duk abin da ya ƙunsa a forex trading, duk abin da ya ƙunshi forex trading insha Allahu iya ciki, kuma ba duka za mu karanta ba. Kawai za mu ɗauki important abubuwa ne mu wuce. Kawai ma saboda background za mu yi amfani da shi, ba wani abu ba. Illa iyaka za mu sa muku littafin a ciki. To da fari, kamar yadda muka ji, menene forex trading? Forex trading sana'a ce wadda ake yin ta. In aka ɗau da farko dai, idan ka ɗauki FO ɗin na farko, R, foreign, abin da yake nufi foreign exchange. Menene foreign exchange? Shine hada-hadar canjin kuɗaɗe na ƙasashen waje. Wannan shine kawai abin da ake nufi. Ana canji ne na kuɗaɗen ƙasashen waje. Kamar misali dala Amurka. In aka ce dala Amurka da dala Amurka da kuɗin Saudiya, da dalar Amurka da riyal na ƙasar Saudiya, da dalar Amurka da rufi na ƙasar Indiya, da dalar Amurka da euro da pound na ƙasar wannan, da GHS misali na ƙasar Ghana, da ZAR na ƙasar wannan, duk wasu kuɗaɗen ƙasashe shine ake yin canji da su. To amma ta yaya? Yanzu misali idan kai ka tashi za ka tafi Indiya, misali idan kana so za ka tafi Indiya, dole sai ka je Wafa idan a Kano kake. In a kowace gari kake, sai ka je kasuwannin da ake yin canjin kuɗi, ka je an canza maka kuɗinka, wanda shine zai baka dama ka tafi ƙasar da ka, misali in Indiya za ka je, sai ka je a canza maka naira a baka rufi ko. Saboda idan ka je ka samu local ba Indiya ka ba shi naira, bai san ta ba, wataƙila ya dai san kuɗi ne amma ba ta da wani amfani a gurinsa. To kaga wannan hanya shine harkar canjin kuɗaɗe. So shine duk abubuwan da yanzu duniya ta ci gaban da za ka ke siyan wasu abubuwa da dama a online. Mun san dai yanzu yanda ake oda a nan a local Hausawa, mun san yanda abu yake faruwa, ba sai mun tsaya dogon bayani ba. To wannan canjin kuɗaɗen da ake yi shine foreign exchange. To sai ake da aka yi shortcutting ɗin kalmar ake ce mata forex trading. So wannan kenan. So ita wannan forex trading ɗin sai mu ɗauke ta mu ga ita yaya take, ta yaya ake samun kuɗi a cikinta. Yanda muke samun kuɗi a cikinta za mu zo bayani na gaba. Amma misali akwai analysis da mu muke yi. Analysis da za ka yi ka gane a Misali, idan ka saka naira ka akwai, idan ka saka kuɗinka, akwai analysis da zaka gane ɗan canjin bambanci da ake samu. Misali, tsakanin euro da kuɗin United States dollar, za a ɗan samu wani ɗan tazara, ɗan bambanci na kuɗi na price. To da wannan farashin mu kuma muke bi da waya, ta hanyar analysis da kwamfutan mu ko da wayan mu, mu gane me za mu samu, wannan zai tashi, wannan zai faɗi. To da wannan muke samun dama mu ma mu samu mu shiga kasuwar a dama da mu har mu samu abin da za mu samu. Sannan ita wannan kasuwa, bari mu ji da farko dai ita wannan kasuwa kafin mu shiga ma mu ji. A jiya mun yi bayani akan sauran kasuwanni. Ita wannan kasuwa a da, shekara sama da 20 a baya, kuɗin da yake circulating a kanta a rana ɗaya iya kai dala tiriliyan 5. Ku riƙe sosai, dala tiriliyan 5. Idan muka ce dala tiriliyan 5, ba fa muna nufin naira tiriliyan 5 ba, ba kuma a sati ko a wata ba. Mun san a yanzu duk dala ɗaya, duk dala 1,000, duk dala 1,000 to naira miliyan 1,450,000 ɗin Najeriya ne. To miliyan dubu ɗaya miliyan 1,450,000 so tiriliyan 5 shi za ka lissafa, shi ne kuɗin da yake circulating. Ina ga babu su a Afirka. To a da kenan. A yanzu a 2018-19 an yi ittifaƙin cewa a forex trading dala tana ana iya circulating ɗin dala tiriliyan 7 a rana ɗaya. Wanda a yanzu maganar da muke yi muku, ana maganar ana circulating dala tiriliyan 10 a rana. Kaga naira miliyan 1,400,000 so tiriliyan 10 kenan, which is kuɗin ya wuce amount na kuɗin ya wuce tunanin hankalin mutum. So wannan kenan. Saboda wannan shine statistics na kasuwannin duniya idan kuka kula. Yanzu idan kuka duba za ku ga gashi nan a da kenan, wannan lissafin ba na yanzu ba ne. A yanzu lissafin ya linka haka. Kun ga misali average na trading volume. Ga kasuwanni da muke da su manya, akwai stock market, jiya mun yi muku bayani akan stock. Crypto dama ba a maganarsu saboda su 'yan kwanan nan ne. Abin da yake yawo a cikin crypto gaba ɗaya kuɗi, ina tunanin bai kai dala, bai wuce dala trillion, bai wuce dala biliyan 200 ba. So kun ga a yanzu ba a magana, duk da dai a yanzu crypto za ta iya zama ita ce ta uku a kasuwannin nan. Amma yanzu kun ga akwai ga forex market, ga New York Stock Exchange, ga kuma Tokyo Stock Exchange, ga kuma London Stock Exchange. To wannan stock ɗin shine in ka haɗe su suke stock market. To dukansu ba su kai kaso ɗigo ɗaya, in ka haɗa har da crypto ba su wuce a 1% a 100%, bai wuce kaso ɗaya, bai wuce 0.5 ake juyawa ba. So shi yasa forex trading kusan kuɗaɗen duniya suna cikinta. Babu wata kasuwa a duniya da ake juya kuɗi waɗanda suke cikinta. Shi yasa ta zama kasuwar da take da idan baka da iliminta za ka sha wahala, wanda shine abin da muke ta ƙoƙari a mu baku ilimin a yanzu insha Allahu. Bari mu yi gaba mu gani. Yawwa, to nan ya ce "What is trading forex?" To kun gani, ya ce "It is simple answer is money." Shine kawai amsa a trading. In aka ce maka menene trading forex, to menene forex trading, kawai ka ce kuɗi. So abin da za mu faɗa, saboda menene za ka yi analysis, za ka ga yanzu misali da dala da euro suna, dala da euro idan na haɗa su misali za su suna 0 point kaza, to amma an jima za su tashi daga farashin kaza su tafi kaza. To ni kuma wannan farashin da na yi analysis nake ganin zai je, to bari in bi wannan farashin sai mu tafi, kasuwar ta tafi tare da ni ta hanyar da ni ma zan samu abin da nake so, riba kenan daga cikin abin da nake nema. Wannan kenan, shine kawai. Illa iyaka duk wanda ka gan shi a forex trading ya zo ne ya nemi kuɗi. Ba karanta littafin nake ba, kawai title ɗin nake ɗauka nake ɗan yi muku sharhi saboda akwai littafin a ciki. Sannan kuma waɗannan idan ka fahimci iya wannan sharhin nawa ya ishe ka. Ni kaina ban karanta shi duka ba. Sai kuma wasu kuɗaɗe ne na wasu ƙasashe, major currencies da aka fi amfani da su. To ga su nan yanzu misali, ga shi nan, ga symbol ɗinsu ko misali symbol za ku ga USD, United States, country United States, USD dollar, USD in ka ga USD kuɗin ƙasar America ne. Ga currency dollar, ga nickname buck. To mu ba mu amfani da wannan buck ɗin. Illa iyaka abin da ake amfani a forex trading USD, USD, kawai USD abin da za ka gani. In crypto ne kuma za ka ga USDT. To bayan United States da na gaya muku, nan kuma ga su nan, misali euro, kowane kuɗi za mu faɗi in ka kula nan akwai ƙasarsa. Euro, kun ga Eurozone, ana amfani da shi a yankin European, yankin Turawa. Ga shi nan kuɗinsa euro, kun gani? Ga Fiverr abin da suke ce musu. Ga JPY, in ka ga JPY to kuɗin Japan ne, kuɗin Japan ne. Misali kuɗin Japan JPY, Japanese yen kenan, asalin kuɗin sunansa yen, amma JPY ake ce mai. Ga kuma GBP, Great Britain Pound. Wannan wani kamfani ne Great Britain ɗin, Britain yake ko menene. To sai kuma pound, pound shine asalin kuɗin. Sai kuma nickname ɗinsa suna kiran shi da cable. To ga CAD, kuɗin Canada, ga AUD, kuɗin Australian dollar, za ku ga kuɗin haɗawa ake. Ga kuma NZD, kuɗin New Zealand dollar. So waɗannan su ne kuɗaɗe waɗanda aka fi amfani da su a harkar forex trading. Kun fahimta? Su ne kuɗaɗen da muka fi amfani da su, aka fi amfani da su a forex trading. Da su aka fi trading. Zai wuya ka samu waɗannan wanda suke trading sai irin su gold. Su kuma gold ba currencies ba ne, su za mu zo kansu, su ma za ku ji. To amma bari mu yi gaba mu ga ina ya dace mu sai. Ba na son bidiyon ya wuce minti 15. Yawwa, to ga nan gurin ya ce buying and selling in currency pairs. In currency pairs akwai abin da nake so ku fahimta. Nan ɗazu na ce muku pair ko? To a forex ba za ka taɓa iya yin trading ɗin misali GBP, Great British Pound ba, kuɗin ƙasar Ingila, ko USD, ba za ka iya tunanin su ba. Dole sai ka haɗa wani da wani. Idan ka haɗa su shine misali ko ka haɗa kuɗin Ingila da kuɗin Japan, ko ka haɗa kuɗin America da kuɗin Japan, ko ka haɗa, dole sai ka nemi wani ka haɗa, kuma kowanne za ka iya haɗawa. To pairs, to a wannan ɗan tazarar da ɗaya zai, dole ɗaya zai tashi ɗaya zai karye, ko kuma a yi consolidating. To wannan ɗan tazarar shi za ka bi ka yi trading da shi, idan kun fahimta. Misali shine ga US dollar, euro dollar, misali ka gani nan gurin US dollar, euro dollar, ko kuma nan gurin Japanese yen, JP, GBP, ko kuma gashi nan British pound ko pound da JBP da GB da JPY. To dole sai dai ka haɗa waɗannan ka yi trading da su. Su ne za ka iya siyan ɗaya. Misali gashi nan yanzu kun ga yanzu wannan misalin. Dole yanzu idan ka haɗa waɗannan ɗan aljanun ka ɗauke su. Idan ka haɗa kuɗaɗen ƙasashe, kuɗin Najeriya da dola, dole ɗaya ce za ta yi sama, ɗaya ta yi ƙasa. Abu ne wanda muka san dole shi zai faru. To ko kuɗin Najeriya ya yi sama ko kuɗin Najeriya ya yi ƙasa, ko kuɗin Najeriya ya yi ƙasa, ko ba haka ba? To wannan shi, ko kuma dola ta yi sama ko kuɗin Najeriya ya yi sama ɗaya ya yi ƙasa. To wannan shi ne, to wannan tazarar da muke bi shi ne yake ba mu damar mu yi trading. Akwai major currency pairs waɗanda aka fi amfani da su kenan. Major su ne misali ga su nan Euro USD, an fi amfani da Euro USD. Kun fahimta? Euro USD, kuɗin European zone da dollar. Ga shi nan USD JPY, GBP USD, sai USD CHF, wannan kuɗin Switzerland ne CHF, sai USD CAD, America da kuɗin. An dai fi amfani da wannan. Ga major currency, ga kuma yanzu afuwa, nan gurin na ɗan yi mistake, ba inda na zo ba yau. Wannan kuɗin da suke major, euro a United States dollar, an fi amfani da ita a kasuwar forex fiye da kowanne. Kun ga za ku iya ana amfani da ita da euro tana zuwa a gaba, ana amfani da ita da JPY. Wannan kuɗin da ya fi kowanne, aka fi kowanne amfani da shi kenan. Shine na ɗaya. Na biyu kuma shine euro. Kun ga euro yanzu idan muka kula na euro ya fi yawa. Kwa karanta littafin saboda bidiyo ne ba ma so yayi. Na USDT kun ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Idan muka zo na euro za ku ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Euro kuɗin da shi ma euro yafi, euro ne na biyu ko a wancan lissafin namu. To idan muka zo kan Japanese yen za ku gani ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida shi ma. To waɗannan duk wanda suka zo wanda aka fi amfani da su kenan, su ne major. Waɗanda aka fi amfani da su su ne major. Ga shi nan in kana tafiya ga pound, in ka tafi ga pounds, waɗannan su ne. Sai kuma exotic pairs. Su kuma exotic su ne wanda ba a fiye amfani da su ba. Waɗancan kuɗaɗen da su investors suke siya, suke zuba hannun jari a cikinsu, suke trading da su kenan.
Kun fahimta? Yanzu akwai irin su Hong Kong, ga country ɗinsu USD, ga dai kuɗaɗen wasu ƙasashe, ga har da kuɗin South Africa USD ZAR. Su ma waɗannan ana iya trading da su. Amma menene, yawanci za ku ga kasuwar yawanci za consolidating za ta ke yi ko kuma wani abun, ba a fiye amfani da su sosai ba. Mu, to be honest, mu kwata-kwata ba mu amfani da su, amma saboda adalci na littafi da bayani shine ya kawo su. Exotics kenan. Amma waɗanda aka fi amfani da su su ne wannan wanda muka yi bayani da su a saman su. A wani muka yi bayanin su a sama. Waɗannan su ne aka yi a wannan. Sai market size and liquidity. Daga wannan za mu dakatar da bidiyon, sai kuma na gaba mu gani. Sai magana ta liquidity, wanda kamar misali bari in yi mana gwari-gwari. Misali, ita kasuwar forex ta inda take da daɗi, akwai lokutan da suke da volume. Saboda ita forex trading, bari ku ji, duk bankuna na duniya da kuke ganin sa suna trading. Akwai manyan bankuna na duniya irin su JP Morgan da sauransu, bankuna ne manya. Akwai kuma prop firms account wanda za mu zo kansu, kamfanonuwa ne da suke zuba hannun jari, za su ba wa trader kuɗi. Shi yasa wannan yana ɗaya daga cikin abin da yanzu ya sauƙaƙa forex kenan. Idan ka iya ka ƙware, prop firm za su baka kuɗi dala 10,000, za ka siye shi ƙasa da dala da 100,000. Za ka je ka yi trading, idan ka iya ka zo ka ke samun percentage kuna rabawa da su, wanda za mu zo in Allah ya yarda a cikin bidiyon nan mu yi bayani. Sannan kuma bankuna suna yi. To yawanci misali lokaci akwai session session lokacin da, sannan kamar yadda kasuwa take, kowane kasuwa ita ma 24 hours ne, amma a 24 hours ɗin nan akwai lokutan da kasuwa take da volume, akwai lokutan da ba su da volume, which is za mu zo mu yi bayani akan wannan lokutan a gaba, na san littafin zai kawo mana. Sannan akwai kuɗaɗen da aka fi amfani da su, suka yi dominating kasuwar gaba ɗaya, suka zama su ne kawai kamar most users. Misali yanzu za mu zo dala. Yanzu idan kuka ɗauki dala, 85% na kuɗin da ake amfani da su a forex trading da dola ake amfani da su. Kun ga kamar crypto ma kusan 70% na kuɗin crypto ko 80 to 90 duk da dola muke amfani. To 75%, sai euro iya da 39%. Kun fahimta? Sai JPY 19%, sai GBP 12%, sai AUD, sai CHF, sai kuma CAD. CHF kuɗin Switzerland, sai CAD kuɗin Canada. To sauran kuɗaɗen ƙasashe na duniya kuma suna da 25%, which is kun ga dollar ta yi dominating. Gashi nan su da kansu nan suka ce the dollar is king in the forex market. Dollar ita ce take jagorantar a forex market. Saboda haka shi yasa dollar kusan 75%. Kun gani, gashi nan abin da suka yi magana akai. Gashi nan, nan ma duk dai bayanin ne. Kun gani, USD, GBP, JPY, sai euro. A nan kuma kun gani. To abin da yake magana a kai, daga nan gurin za mu yi haƙuri da karatunmu, sai dai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A kuɗaɗen da suka fi dominating yanzu kuma banda wannan kuɗin da aka fi amfani da su, misali yanzu da GBP, kun ga dollar 62% ko, sai GBP ita ce ta biyu. Kun ganta GBP 4% ma, sai JPY, kowanne da kalarsa ake wannan, ita shi ma 4%, sai euro 2%. To sauran fa duka shine suke da 28% a cikin kasuwar forex trading. Kun fahimta? Ita kaɗai USDT. To amma a nan gashi nan ya gaya maka dalili me yasa. Gashi nan US dollar comprises regularly of 62% of the world financial. Akwai inda nake yawwa, ga gurin yace the United dollar economy is the largest economy in the world. Kun fahimta? The United dollar is the reserve currency of the world. Abin da yasa shi ne a economy, tattalin arzikin America shine tattalin arziki mafi girma a duniya. Wannan shine dalilin da yasa kuɗin su ya zama mafi girma. Saboda ita forex duniya ne, kuɗi ne na duk wanda yake amfani da canji, duk wanda zai bar ƙasa ya shiga wata ƙasa dole sai ya yi forex trading. Saboda forex akwai ta zahiri, akwai physical, akwai online. Waɗannan na kasuwannin canji su ne suke na online, wai na physical, wanda kuma a yanzu dukan mu mun sani cewa na online ya fi. Wai na online ya fi, tunda yawanci yanzu mutane online suka fi canza kuɗinsu. Yanzu in ATM, in wani abu za ka yi, ATM za ka sa, duk abin da za ka yi normal ATM suka sa. Gashi nan kuma United States is a large is a largest and most liquid financial market in the world. Kun fahimta? The United States has a super stable political system. So wannan shine dalilin da yasa dalilan da yasa sun fi kowa liquidity, ƙarfin volume na kuɗi. Wannan shine dalilin da yasa suka zama ɗaya. Yanzu abin da za mu tashi gobe, wannan dai duk bayanai ne, amma mu ba mu damu da su ba. Wanda yake damu da su zai je karanta. Abin da suke da mahimmanci su za mu ke ɗauka a cikin littafin. Insha Allahu za mu duba daga ina ya kamata mu tashi a next karatunmu. Allah yadda za mu tashi. Ga shi bidiyon da ban so ya nisa ba, har ya kai minti 20. Sai kuma gobe, tunda wannan karatu ne wanda ba practice za a yi ba, to za mu dinga yin sa akai akai. Bai fi karatu huɗu ko uku za mu yi ba. In Allah yadda mu gama nan ɗin, sai mu zo mu fara magana akan broker da yanda za ka yi deposit da yanda za ka yi wannan. Sannan kuma sai mu zo mu shiga technical analysis insha Allah. Wanda ba su yi subscribe ba, da Allah su taimaka su yi mana subscribe, su yi share, su yi mana comment. Idan kana da wata tambaya ko wani neman ƙarin bayani, za ka iya yi mana a comment section. Insha Allahu za mu baka amsa ba tare da ɓata lokaci ba. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Na gode.